Maryam 'yar kunama, babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. A babi na 7 mun tsaya ne a daidai gurin da Kamal ya lumshe manyan idanuwan shi ya ɗago ya dube ta tsawon mintuna yana ƙare mata kallo, ita ko sai ɓare baki take tana kukan shagwaɓa. Gyara murya ya kafin ya ce, "Maryam, kin cika rigima, ki shiga kicin ki dafa da kanki mana. Na gaji da cin abincin sayarwa." Cikin halin ko in kula yayi magana. Ƙara shagwaɓewa ta yi cikin muryar kuka take ta ce, "To, ka tashi ka je wajen matarka ta rinƙa haɗa girki da mu. A gaskiya ban iya girki ba." Ware ido ya alamar mamaki kamar zai magana, sai kuma ya miƙe ya fita. Tana cikin kicin tana aikinta, hankalinta kwance, babu abin da ke damunta a cikin zuciyarta. Farin ciki da annashuwa kawai take. Bayan ta gama fere doya, faten take jin sha. Ta haɗa kayan fatenta ta amshi, ƙamshi kawai ke tashi. Doyan manja, alayyahu dakakke, crayfish ta saka, albasa da attarugu, tumatir, bandan kifi, nama, tafarnuwa, citta, magi, kori duka ta haɗa. Ta samu ɗanyar doyarta ta fere, ta yayyanka ta ƙanana, sannan ta wanke ta ajiye a gefe. Bayan haka sai ta samu ganyen alayyahu, shi ma ta yayyanka amma manya-manya, ta wanke da ruwan gishiri, sannan ta ajiye a gefe. Ta silala naman da albasa da gishiri kaɗan ya silalu sosai, sannan ta sauke, ta ɗora tukunya a wuta, sannan ta zuba manja, ta zuba yankakkar albasar da tafarnuwa da garin citta da yankakken attarugu da tumatir, ta yi ta gaurayawa har sai sun soyu, sannan ta zuba ruwa, nama da naman da magi da kori, ta wanke bandan kifi ta zuba da crayfish ɗinta. Bayan ya ɗan tafaso sai ta ɗauko yankakkiyar doyar ta zuba a ciki. Bayan ta yi laushi sai ta samu muciya ta faffasa doyar sama-sama yadda ruwan zai yi kauri, sannan ta ɗauko yankakken alayyahu ta zuba. Ta bar shi na tsawon mintuna 2 zuwa 3. Bayan ya nuna sai ta gauraya ta sauke. Tana saukewa yana tura kansa cikin kicin ɗin. Juyowa ta yi jin alamun an shigo, ganin shi ne duk da ta shiga mamaki bai hana ta ɓoye da ta shiga mamaki bai hana ta ɓoye mamakinta ba. Ta kau da kai, a zuciyarta ko tana faɗin, "Wannan mai ya zo yin nan? Rabon da ya shigo kicin ɗin nan tun muna soyayya da." Bata ƙarashe tunaninta ba ta ji yana faɗin, "Khadija, ki rinƙa sa girki da mu, ki min list ɗin abubuwan da babu, zan fita in siyo." Kanshi tsaye yake bata umarni ba tare da shayin komai ba, ba tare da tunanin mai za ta ce masa ba. Bata juyo ba balle ta kalle shi ba, ta ci gaba da zuba abincinta a kula. Ta ce cabɗi kamar ta bata ji da kyau ba. Duk da maganarta ya masa zafi, shafa suman kanshi ya ce, "Haba Khadija, damo sarkin haƙuri, ke fa babba ce. Juji kuma Maryam ƙanwarki ce kuma aminiyarki, bai kamata a rinƙa samun matsala a tsakaninku ba." Haɗiye maganar shi ya ganin yadda ta juyo tana mai wani malalacin kallo, ƙwarjininta ya yi matuƙar fitowa. Murmushi ta yi ta aika masa mai cike da nuna cewa ka raina min hankali, ka raina min hankali mata. Kowa ta yi gabansa cike da takunta na ƙasaita, duk da ita ba 'yar sarauta ba ce amma mulki a jininta yake. Tana ƙarasowa gabansa ta haɗa rai tamkar kamar ba ita ba take murmushi yanzu. Dan ja da baya yayi, ba ta damu ba, illa ɗaga ƙafanta da ta yi cikin halin ko in kula ta yarfar da hannuwa ta ce, "Kamal kenan, Khadija da ka sani a da mai haƙuri da tausayi da tausayinka kau da kai ba ita bace yanzu. Wallahi na ji ni juji ce, sai aka ce kowanne shara mai daraja da watsatse a ɗebo a zuba mini, ko mai tsarki da najasa duk a zubo mini. Kar ka ƙara danganta ni da wata wai ita aminiya ta, har mu zauna lafiya. Ni ban da wata aminiya face cikina. Ƙanwata ko Fatima ce ba za ta taɓa auren mijina ba matuƙar ina raye, sai dai in na bar numfashi a doron ƙasa. Wannan ko ai ta iya cin amana ta, ta min bita da ƙulli. Dukan kabarin uwar kishiya. Tun muna yara nake mata sadaukarwa, duk abin da ya faru a can baya ta ƙuntata min da ta rinƙa yi sam bai ishe ta ba, sai da ta biyo ni gidan mijina ta raba ni da shi. Burinta ya cika. Maryam shigo shigo ba zurfin ta yi min a rayuwata. Na gode ma Allah da ya jarabce ni ta hanyar ta. Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar da kai Kaɗai ka isa ka jarabce ni, ba wani ƙato ba. Cikin kakkausar murya take magana, yanayinta gabaki ɗaya ya sauya, idonta ya wani kala, tana yi tana nuna shi da ɗan yatsa. Jikin shi ya sanyi yadda ya ji kalamanta, tabbas ta yaɓa masa magana cikin magana. Cikin halin ko in kula ya ce, "Ai ba haramun ba ne." Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Tabbas ba haramun ba ne, ni ma ai ban ce haramun ba ne. Girki ne ba zan yi da ku ba. Yadda na ce mace, yadda nake mace mai ɗaura zani da hagu, haka ita ma take ɗaura nata zanin da hagu, don haka ta je ta yi nata. Ka gane malam?" Tana gama faɗa ta juya ta ci gaba da aikinta, don da yanzu ta haɗa drinks ɗin ta gama, ya zo ya tasa ta da surutu. "Ki ma Allah Khadija, ki ɗaura wani girkin, na ga wanda kika sauke ba zai ishe mu ba." Bata jiyo balle ta san da ita yake. Lemun gurji ta haɗa da na'a-na'a ta fara haɗawa. Na'a-na'a da cucumber, sukari, syrup, flavor. Da farko ta samu na'a-na'a irin koriyan nan sosai, sai ta wanke ta sosai, ta tabbatar duk ƙasar da ke jikinta ta fita ta, sannan sai ta markaɗa ta a blender. Daga nan sai ta tace ta ajiye ruwan gefe guda, sai ta samu cucumber mai kyau ta yayyanka ta sannan ta markaɗa ta ta tace, sai ta dafa sukari wadda zai zama abin sha, abin da ake kira syrup. Sai ta samo babban kofi ta juya tataccen ruwan na'ana'an da na cucumber a ciki, ta ɗauko syrup ɗin ta zuba a kai, sai ta samu flavor mai ƙamshi ta zuba a ciki, ta juya a jug. Duk abin take yana tsaye ya jingina da bango, ya haɗa ƙafa ya naɗa hannun shi a ƙirji yana jira ta gama ta ɗaura musu nasu girkin. Tana gama ta ɗau kulolinta da jug a tire fari tas ta ɗaura ta fice ta bar shi tsaye yana jiran ta dawo ta ɗaura musu girki. Tana ajiyewa a dining table ɗinta a da na daidai lokacin kuma Maryam ta fito, daga ita sai mini skirt da riga da bata wuce cibi ba. Kan nan ba ɗan kwali, gashi ta sha kitson gashin kanti. "Honey, wai mai kake yi na ji ka shiru?" Daidai lokacin Khadija ta buɗe ƙofar ta juyo ta ga Maryam na ƙoƙarin shiga mata kicin, ta ce, "Kul, kar ki shigar min kicin mai tsafta inda nake girki da ƙazantaccen jiki. Wake Khadija, ban hana ki gaya wa matata baƙar magana ba, ki zo ki ɗaura mana girki." Mata kuma suka ji an tambaye su. Gaba ɗayansu kallon ƙofar suka yi, ko Khadija bata san wa ta buɗe ma ƙofar ba, masifa na cinta ta juya. Binsu take da kallo ɗaya bayan ɗaya tana ƙara shigowa cikin falon. "Tambayar ku nake ma mata, na ji ana magana." Murmushi Khadija ta yi ta kawar da damuwar fuskar ta ce, "Lale maraba da hajiyar mu, ke ce tafe ba ko waya?" Da kallo Hajiya ke bin Khadija ce, "Ya aka kike bari ana arna suna shigo miki gida aiki? Gaskiya ki sallame ta, ji yadda take tsaya miki a gaban miji gote gote, babu kaya ko kunya babu. Na raina wayanki Khadija da baki kishin mijinki." Tana ƙara maganar tana zama akan kujerar side ɗin Khadija. Khadija saura kaɗan dariya ya subuce mata ta danne shi. Kamal ko sai zare ido yake fargaba mai yawa. Me ya kawo hajiyarsa gidansa da tsakar rana? Maryam ko ta cika famjin tsohuwar matar nan na zagin ta wai arniya. Khadija murmushi ta kuma yi a karo na farko, ta ƙaraso ta zauna kusa da ƙafafun Hajiya cike da ladabi, ta kama ƙafafun Hajiya ta ce, "Ina wuni Hajiya? Lafiya lau alhamdulillah. Kwana kin nan da tunaninki nake kwana nake tashi, ji nake kamar kina cikin damuwa. Wani abu na samun ki yasa na zo ganin ki da wannan rana." Ƙara rungumar ƙafarta Khadija ta yi tana murmushi kafin ta ce, "Hajiya, ni ma kina raina dafa da fatan dai lafiya kuke, ko Kamal bai miki komi na ɓacin rai ba?" Murmushi Khadija ta ƙara da fuskan ta ce, "Wallahi Hajiya muna lafiya, babu komai." Kallon Kamal ta yi daga da ya coge a ƙofar kicin kamar a ce arhi ya ruga da gudu. Ta dubi Maryam da ke tsaye ta riƙe ƙugu sai wuce take kamar kunama. "To tunda da kai da arniyar aikin ku ba za ku gaishe ni ba, ni na ce kun wuni lafiya." Maryam da ta gama kumbura ta ce, "Wai baby, waye wannan tsohuwar da kake gani tana ci min mutunci ba za ka ɗau mata?" Kafin ta rufe baki ta yi wani kukan kura ta kanta ta kashe ta da mari, ba ta yi sanya ba ta dunƙule hannu ta buga mata naushi a baki. Ta wani sakin mugun ƙara ta yi ƙasa. Kamar da yayyo kan Khadija da take ƙoƙarin bin Maryam ta danne ya hankaɗa ta. Ran shi a ɓace yake nuna Khadija ɗan yatsa ya ce, "Uban mai mata na ce miki zaki kama dukanta? Ba ki ga laifin Hajiya ba da ta zage ta sai don ta rama?" Hajiya da ɗimuwa da mamaki ya cika ta gwalo baki ta hanci ta tana kallon su.
Don ta ji daidai kamar wacce idan ta ji daidai kamar waccan arniyan Kamal yana cewa wai matar shi ce. Khadija mamaki take kallon Kamal, wani murmushi da ya fi kuka ciwo ta ce, "Kamal, ka bani mamaki, har mace ta zage mahaifiyarka tsohuwa fa ta kira ta tsohuwa, nufin yar iskar bariki, amma ka goyi bayanta akan mahaifiyarka, mahaifiyarki ko mahaifiyata. Ai laifinta ne, tsohon da bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar ya da shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," take nanata tana girgiza kai, hawaye masu ɗumi suna zubo mata akan lallausan kumatunta. Wani ƙaran kukan kura ta da ta harzuƙo ta kan Maryam, ko kafin ya ankara ta yi tsalle ta taka ruwan cikin Maryam da ke kwance tana tsala ihu. Ta ji saƙon azaban da ya fi na farko, wani mahaukacin azaba ta ji wadda ba ta yi zato ba. Ta ƙara buga tsalle za ta jira, ya saurin janye Maryam da take numfashi sama-sama. Binta ta yi jin kukan da Hajiya ta fashe da shi, jikinta na rawa, ta nufi inda take ta rungume ta. Ita ma ta fashe da kuka baƙin ciki ganin kamar bai ɗauki uwarsa a bakin komai ba. Tausayin Hajiya take, shi kaɗai ta haifa, gashi yanzu mace ta sa shi ya maida uwarsa ba a bakin komai ba. Shi ko sungumar matar shi yayi ya fita da ita da gudu. Bayan ya shiga ɗaki ya ɗauki key ɗin motarsa a gidan baya ya sa ta ya dawo ya shiga gidan tare. Direba ya buga wani uban hon, mai gadi ya buɗe mai gate ya fita a guje. To, ƙara ƙara ƙara. Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin ya za ta kaya, mai kuma zai faru. Kar ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka.